Tatsuniyar Yarima Hayat da Gimbiya Husna kashi na uku. Lokacin da Gimbiya Husna ta ƙaraso dab da su, sai ta saki wani ƙayataccen murmushi ga sahibinta wato Yarima Hayat, yayin da shi kansa Yarima Fairuz hakan ya yi matuƙar burge shi tare da bashi sha'awa. Irin kallon ƙaunar da ya lura masoyan biyu, Gimbiya Husna da Yarima Hayat suna yi wa juna ne ya ƙara tabbatar masa da cewa lallai ba ƙaramin son juna suke yi ba. Gimbiya Husna ta tsayar da dokinta cikin nutsuwa, tana ƙoƙarin saukowa ƙasa, yayin da shi kuma Yarima Hayat ya taho gare ta da tattausan murmushinsa. Shi ko Yarima Fairuz tsayawa ya yi a inda yake, ya rungume hannayensa a ƙirji, ya zuba wa masoyan biyu ido. Yarima Hayat ya ƙarasa ga Gimbiya Husna yana faɗin, "Ran gimbiyar gimbiyoyi ya daɗe, ban yi tsammanin ganinki a safiyar nan ba, kuma a daidai wannan lokacin ba. Sai ka ce da ke zan yi wannan tafiya?" Gimbiya Husna ta dube shi ta ce, "Ya masoyina kuma abin alfaharina, barka da wannan lokaci." "Yawwa gimbiyata," Yarima Hayat ya amsa cikin farin ciki. "Na ga kamar har kayi shirin tafiya, da war haka zaka koma ƙasar ku ka bar ni? Bayan ka saba min da jin daɗin hirarka da daddaɗar muryarka." Gimbiya Husna ta faɗa cikin tausasa murya. Jin kalamanta ya sa ya ƙara jin ƙaunarta ta ƙara a cikin zuciyarsa. Hakanan ya ji ta bashi tausayi matuƙa. Ya dube ta cikin kalami ya ce, "Wannan shirin da kika ga nayi ba shirin komawa gida bane ya Husna. A yanzu na fito ne domin tunkarar aikin da ke gabana. Domin a yanzu ba ni da wani abin yi face sai na ganin na mallake ki." Ta dube shi ta ce, "Haka ne. To amma a yanzu na zo ne na shaida maka cewa kafin ka tafi ka zo, ƙanin mahaifina yana son ganinka." Yarima Hayat ya ƙura mata idanu yana kallonta, zuwa can ya ce, "Ni kaɗai yake son gani ko tare da ke za mu je?" Ta ce, "Kai kaɗai yake buƙatar gani." Yarima Hayat ya numfasa ya ce, "To shi kenan, yanzu a ina zan same shi? Kuma zan iya samun rakiyarki?" Gimbiya Husna ta yi murmushi ta ce, "Ni ina jin kunyar raka ka, amma me zai hana ka ɗauki abokinka Yarima Fairuz ya raka ka?" Yarima Hayat ya juya ya kalli Yarima Fairuz, sai dai kafin ya ce wani abu, tuni Yarima Fairuz ya buɗe baki ya fara magana. "Ranki ya daɗe, aike ya kamata ki yi masa rakiya, daga nan kuma sai ki yi masa iso zuwa gaban mai martaba sarki." Yarima Hayat da Gimbiya Husna suka kama hanyar zuwa wajen mahaifinta. Sai dai Yarima Fairuz bai yarda ya raka shi ba, domin ya ce koma menene zai fi dacewa a ce ita Gimbiya Husnar ta ja ragamar kai shi wajen ƙanin mahaifinta. Bayan sun isa wajen ƙanin mahaifinta Sarki Hamraz, suka zube ƙasa suka kwashi gaisuwa shi da ita. Sannan ta gabatar masa da Yarima Hayat. Sarki Hamraz ya dubi Yarima Hayat cikin nutsuwa ya ce, "Na ji labarin abin da ke tsakaninku kai da Gimbiya Husna. Kuma bayan ta sanar da kai wasu sharuɗa a matsayin ƙa'idojin da mai son aurenta zai cika kafin ya aure ta. Ka kuma amince a nan take ba tare da wata fargaba ko tsoro ba. Don haka, ina so ka sani cewa babu dukkan waɗannan abubuwa da ta bayyana maka. Kawai na yi alkawarin ba zan aurar da ɗiyata ba sai ga wanda ya kasance sadauki kuma jarumi. Don haka, wannan jarrabawa ce kuma ka cinye ta. Domin jin labarin abubuwa masu hatsari da ka yi a matsayin abin da zai sa mutum ya aiwatar da su zai aure ta. Amma kuma duk da haka baka fasa ba, kuma ka amince za ka yi domin ka mallake ta. To wannan ya nuna cewa da gaske kake son ‘yata. Don haka, ni Sarki Hamraz na baka Gimbiya Husna. Sai ka koma gida ka sanarwa da mahaifanka domin shirye-shiryen aurenku da ita." Ko da Yarima Hayat ya ji wannan labari daga wajen Sarki Hamraz, ƙanin mahaifin Gimbiya Husna, take sai farin ciki da murna suka rufe shi. Ya rankwafa gaban Sarki Hamraz yana masa godiya. Irin godiyar da wanda aka yi wa gagarumar babbar kyauta yake yi ga wanda ya yi masa. Bayan sun baro wajen Sarki Hamraz, ba su zame ko ina ba sai lambun hutawa, inda a nan ne suka zauna suna hira irin ta masoya har sai da rana ta faɗi. Sannan suka dawo kowa ya wuce inda yake. A daren wannan rana, haka suka zauna tare da Yarima Fairuz suna labari. Zuciyar Yarima Hayat cike da farin ciki mara misaltuwa. Yarima Fairuz ya dube shi ya ce, "A shaida ka nuna tsoro, ka nuna ba za ka iya aiwatar da waɗancan sharuɗan ba, da shi kenan ba za ka same ta ba. Lallai Allah ya so ka abokina." Yarima Hayat ya girgiza kai ya ce, "Kai dai bari abokina, ai irin ƙaunar da nake yi wa Gimbiya Husna, to komai zan iya aikatawa." Gari na wayewa kuwa, Sai Yarima Hayat ya shirya da mutanensa suka yi bankwana da masoyiyarsa Gimbiya Husna da jama'ar birnin Hikaya, inda suka kama hanyar komawa ƙasarsu. Bayan sun share doguwar tafiya ta kwanaki suka isa gida. Da zuwansu kuwa, Yarima Hayat ya kwashe labarin dukkan abubuwan da suka wakana a zuwansu birnin Hikaya, ya faɗa wa mahaifiyarsa Fulani. Ta yi farin ciki sosai, sannan ta yi alkawarin za ta sanarwa da mahaifinsa sarki abin da ake ciki. In ya so, sai a je a kammala komai don a yi bikinsu da Gimbiya Husna. To mai sauraro, ƙarshen wannan tatsuniyar tamu kenan ta Gimbiya Husna da Yarima Fairuz, da fatan kun ji daɗin yadda wannan labari ya zo muku. Sai ku biyo mu a shirye-shiryenmu na gaba domin jin mu ɗauke da wani ƙayataccen labarin.